Barka da zuwa tashar Taska. Danna subscribe.
To akarmakallahumma, ana ta raɗe-raɗin cewa ka shigar da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ƙara a gaban kotu game da wasu zarge-zarge da kake masa na cin amana da kuma yaudara. Menene gaskiyar wannan zargi da ake masa?
Wannan, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya ne, na shigar da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ƙara a kotun mai zama a Shahuci, akan ina zargin ya ci amana ta, ya kuma saba alkawarin da muka yi da shi na amana.
Wace cin amana ce ya yi wa malam?
Abin da ya faru shine, wato shi wannan shiri da Allah ya masa ɗaukaka, yi masa baiwa tare da shi, wanda ake kira da suna Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shi wannan shiri dai ni na ƙirƙiro shi, ni na nemo shi, na ce da shi ya zo mu yi, ya kuma zo ya ansa min bisa wasu sharaɗai: ba za mu yi kaza ba, ba za mu yi kaza ba, za mu kula da kaza, kuma iya yadda. Allah cikin ikonsa kuma ya sanya wa abin albarka, kuma nake rubuta masa dukkanin tambayoyin da yake hawa yake yin gudu a kai shekara 10. Amma abin takaici, abin baƙin ciki, yake faɗa da bakinsa cewa shi bai san ni ba, bai san ma wane ne Dauda ba, bai san ma ya za a ce wannan shirin ma wai na ƙarƙashin kulan wani mutum ba. To ni ban taɓa ganin inda aka ce wani mutum ya zauna ya ba da fatawa, ya ba da aiki a rediyo, shiri a rediyo, ya zama to shi shi kaɗai ya zauna yi wannan ba. Wannan zalunci ne, ƙarya ne.
Akarmakalla, mai sauraro zai so ya ji ƙarara ta ina cin amanar ta fito a tsakaninka da shi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa.
To na farko dai ya buga CD, ni ma na saya a kasuwa na program ɗin nan. Ya sayawa da Wada Rano program ɗin nan, an iya ɗinsa a gidan wata rediyo daban wanda ba mu muka bayar ba. Sannan na uku ya zo kuma ya buga littafi. Na huɗu har ila ya kuma sayowa da wani kuma dai wani mutum shi ma a kantin Kwari kwanan nan, shi ma ina nan ana sawa. Dukkanin waɗannan abubuwa guda huɗu bai tuntuɓe ni ba, bai shawara da ni ba, ba wai ni da nake coordinator ba, a'a, duk wanda yake da haƙƙi da harka ma bai magana da shi ba. Shi kaɗai i kayansa, shi kaɗai yake so ya ji daɗi, shi kaɗai ne ya san daɗin ko kuɗi ko daɗin mota ko daɗin gida ko daɗin mata, shi kaɗai ne ya san wannan. Mu dukkaninmu bai saurare mu ba.
To amma akarmakallahumma, mai sauraro zai ce, a to ai idan Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi haka ba wata matsala ba ce, kasancewar yana daga cikin waɗanda suke da hannu a cikin wannan gabatar da wannan shirye-shirye.
To ai shi shiri ba nasa ba ne, neman sa aka yi aka ce ya zo ya yi. Da aka yanzu ko aka zuwa ya siyo mu a matsayin bayi, ya siyo mu a matsayin bayi, ko da ana sayar da bayin ya siyo mu a matsayin bayi, ya zo ya ce zai yi shiri irin, za a yi shiri irin wannan, bai a musulunci babu ba dama ya ce da mu zan yi abu kaza. Musulunci bai ba shi damar mu ya tambaye mu abokan tafiyarsa ba, ya ce da mu zan yi abu kaza, ya kuka gani, na yi abu kaza, me kuke gani? To kwata-kwata bai yi mana wannan ba. Kuma abun takaici, dan uwana, ina mai tabbatar maka, SKY ya taimake mu da ni da shi mun isar da saƙon Allah. Kamar SKY a ce ya taimaki addinin musulunci, ba tallan kamfanin sa ba, ba tallan gishiri ba, tallan magi ba, tallan addinin Allah yi. Yau a ce ana bin sa bashi tsakani da Allah, da duk irin ɗaukakar da Aminu Daurawa ya samu tun daga kan shugaban ƙasa Goodluck Jonathan har zuwa yanzu, da gwamnoni da suke bashi sadaka, suke bashi kyauta, suke kiransa, suke cewa ga kuɗin marayu, ga kuɗin waye, ga kuɗin a taimaka da za a taimaka marayu, duk waɗannan abubuwan da ake yi masa. Amma wanda ya nuna shi a duniya, wanda ya taimake shi isar da saƙon Allah, yau a wayi gari yau bashi ake biyan sa, ko ya biya, ko idan ya mutu 'ya'yansa su biya. Wannan daidai na cikin musulunci?
To yanzu akarmakallahumma, menene saƙonka na ƙarshe ga al'umma da kuma matsaya da ake ciki a yanzu game da wannan al'amari?
Matsaya sai abin da kotu ta yi gobe, domin yana ta gudu. Shi da yake ya shirya faɗan, yake cewa ma komai ma nasa ne. Yau an waye gari shi da ya kamata ce ni ina wuri kaza ku kawo min takardar kotun, ya gudu. Duk inda aka je zuwa 13 kenan an je ba a same shi ba. Duk inda zai je sai ce ka a ce, ka a ce, kar a ce, kada a ce yana nan, a ce baya nan.
Saboda haka sai abin da kuma kotu yanzu ta yi gobe in Allah ya kai mu, idan mun je kotu, abin da kotu kuma ta yi za mu saurara. Sannan abun takaici ne, matsayata shine abin takaici ne, abin bakin ciki ne a ce wanda zai ce abu Allah shine zai wannan. Wannan akwai abun ban tsoro a cikin al'amarin malam mutane, wanda yake cewa abu Allah, wanda zai ce abu Allah shine zai wannan. Wannan abun bakin ciki ne, abun takaici ne. Muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana da gaggawa a samu warkar wannan matsalar, domin wannan ba abun alkhairi.